Shekaran jiya, cikin wannan satin da ya ƙare, wani abu mai ban tausayi da ban tsoro ya faru. Kusan ko menene? Gwamnan Imo ya gayyaci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo ya buɗa mai wasu da cikin ayyukan da ya yi. Buhari kuma ya zo. Bayan ya buɗe ayyukan, cikin jawabin Buhari sai ya faɗi wasu maganganu waɗanda sun katar da hankalin 'yan Najeriya. Kila kun ji su ko? Daga cikin maganganun da Buhari ya yi, ga wasu nan na ɗebo, suna da yawa, amma na ɗan ɗebo word for word, ban ƙara mai kalma ko guda ba, ban rage mai ba. Ga bakinsa na ɗebo wannan maganar cikin jawabin da ya yi Imo wurin buɗin projects. Sai ya ce, "This administration has done extremely well. I have to say it because those who are supposed to say it are not saying it. I didn't know why." To, waɗannan kalmomin sun tadda hankali don masu hankali. Kun san ma'anar maganat? General Buhari mai ritaya ke cewa, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke cewa, this administration, wannan gwamnati, cewa da gwamnatinsa, has done extremely well, ta yi rawar gani, ta yi duk abin da ya kamata. Extremely well, ta taka leda ta bakin 'yan ƙwallo. Wannan gwamnatin ta yi duk abin da ya kamata a ce ta yi, ta yi performing. Ma'ana, ya zan sa shi da Hausa? Ta yi ƙoƙari sosai, madalla. Wannan gwamnati ta yi ƙoƙari sosai ga yin ayyuka. Sai ya ce, "I have to say it," dole in faɗi haka, because those who are supposed to say it, domin waɗanda ya kamata su faɗi haka, are not saying it, ba su faɗi. I didn't know why, ban san dalilin da yasa sun kama bakin su ba su faɗi ba. Don Allah, wannan babu tausayi. Kaga menene Muhammadu Buhari ke yi? Kuka ne yake yi. Yanzu talla ayyukan gwamnatinsa ne, yanzu duk mukarraban nan nashi sun wace mai, ma'ana sun wace.